Ita ma mutuwa rana ɗaya ne, ba a mutuwa sau biyu. Ba mu kwana mutuwa sau biyu, ba mutuwa sau biyu. Mala'ikan da zai dira, wallahi tallahi mala'iku biyu ne, nau'in mala'iku biyu ne za su zo kan duk wanda zai mutu, kuma halinsa ne zai zaɓi suwa za su ɗauki ran shi, ko dai wannan zi'ati gharqa ko wannan shitati nashta. Kai za ka zaɓa ma kanka. Shi Allah ya gama komai, jiranka kawai yake ka zo da abin da za ka zo da shi. Allah ya tanaji wanda za su fusgi rai ba tausayi, su ne wanda Allah ya rantsuwa da su, wannan zi'at. Sannan akwai wanda za su rinka cire ran sannan a hankali. Allah kansa bai so su cire ran, kawai ya zama dole ne, yana jin kunyan mumini. Haka Allah subhanahu ta'ala ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah madaukakin sarki ya ce, babu abinda ni Allah nake zartar da shi, na san dole zan zartar da shi, amma sai dai ta kai kawo akan in yi shi ko kar in yi shi, kamar cire ran mumini. Allah ta'ala ya ce, mumini baya son mutuwa, ni kuma ba na son bakanta mishi, gashi dole sai na cire ran shi. Allah ya ce in akwai abin da ke sa Allah ya kai komo abin da ya san tabbas zai zartar da shi, amma sai ya ji kash, to cire ran mumini yana ciki. Baicin ma ya san ya bar mai lahiran tafi duniyan da ya bar shi a duniya, dan ya ce wal akhiratu khairun wa abqa. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.